Gurare takwas da suke jan hankalin al'umma a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Gurare takwas da suke jan hankali a ƙasar Nijar sun haɗa da: akwai na takwas shine Kaure Game Reserve. Kaure Reserve guri ne da ake aje namun dawa, raƙumin dawa, kamar yadda kuke gani ga su nan raƙumin dawa wanda suka huce bishiya tsayi. Raƙumin dawa suna nan ƙasar Nijar, kuma wannan guri yana jan hankalin mutane a duniya da ma Afirka baki ɗaya. Domin wannan guri yana jan hankalin al'ummar Turai da Amerika domin ganin wannan guri, suna zuwa su kashe miliyoyin naira domin su zo ƙasar Nijar. Wannan guri dai yana nan a ƙasar Nijar. Guri na bakwai shine Tenere Desert. Tenere Desert dai guri ne da yake yankin Agadas a ƙasar Nijar. Wannan guri dai a duk duniya ana ji da shi ta ɓangaren Sahara, domin babu wani guri a duniya in ka cire ƙasashen Larabawa irin ƙasar Saudiya da Dubai da suke da Sahara irin wannan. Wannan guri dai ya ba da al'ajabi sosai, domin ana kiran guri Tenere Desert, yana nan a yankin jamhuriyar Nijar, a ƙasar Nijar kenan, idan ka bar Agadas zuwa ƙasar Libya. Wannan guri Turawa da baƙaƙen fata na ziyartar wannan guri domin yawon buɗe ido. Sannan maimakon mutane da suke zuwa Dubai domin kallon Sahara su hau raƙumi, to su ma Nijar suna da irin wannan Sahara mai matuƙar ban al'ajabi da ban mamaki. Wannan guri dai yana matuƙar burge al'ummar duniya, domin ga masu yawon buɗe ido suna zuwa Nijar domin wannan guri. Guri na shida shine Mountain, ma'ana Air Mountain. Air Mountain shi ma yana nan a ƙasar Agadas. Air Mountain guri ne da yake da tsaunuka, duk da kasancewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai yashi da albarkacin yashi, to amma Air Mountain yana nan shi ma a yankin Agadas yake. Mutane suna zuwa wannan guri domin yawon buɗe ido. Yana nan yana haɗe da duwatsu da kuma rabi sahara sahara haka, domin a gurin ne aka samu wani guri da ake kira Oasis. Oasis dai guri ne wanda raƙuma suke zuwa su sha ruwa, kuma an maida gurin kamar wajen jin daɗi haka. Shi ma yana nan a jamhuriyar Nijar. Wannan abubuwa ya kamata mutane su sani game da Nijar. Nijar ƙasa ce mai abubuwan ban mamaki. Guri na shida shine ake kira da Old Quarters. Ma'ana Old Quarters gari ne, tsohon gari da yake shi ma ƙasar Agadas yake. Wannan Old Quarters tsohon gari ne da ake kiransa Ancient City kenan. Guri ne wanda tsohon gari ne wanda aka ajiye shi a tarihi, kuma mutane har yanzu suna rayuwa a wannan guri. Guri ne haɗaɗɗen gari inda idan ka zo ko da irin Najeriya ne, akwai manyan gari, tsohon gari wanda ba a rushe shi kuma ba a so a taɓa shi, an ajiye shi ne domin tarihi. To su ma Nijar suna da irin wannan guri, ma'ana Old Quarter kenan da take ƙasar Nijar. A Najeriya su ma suna da irin wannan guri a irin cikin Badala haka ta jihar Kano. An bar wannan guri ancient, kuma mutane suna ci gaba da rayuwa domin yawon buɗe ido. Guri na huɗu shine babban masallacin da yake ƙasar Nijar, wato Yamai Grand Mosque. Yamai Grand Mosque masallaci ne mai matuƙar kyau wanda shi ma duk wanda suka je Nijar ana ziyartar wannan masallaci, domin an ƙawata shi kuma an kashe masa kuɗi, yana kuma matuƙar burge mutane. Guri na uku shine gidan aje kayan tarihi wanda a turanci ake kiransa National Museum. Shi ma yana Yamai domin aje kayayyakin tarihi na yaƙe-yaƙe da aka yi na ƙasar Nijar da abubuwan da aka tsinta a ƙasa. Shi ma mutane suna zuwa da 'yan ƙasa da wanda ba 'yan ƙasa ba domin ɗaukan ilimi da kuma buɗe ido a ƙasar Nijar. Domin kowace ƙasa da kuka sani tana da irin wannan gidaje na aje kayan tarihi, to su ma na ƙasar Nijar an gina shi ne da irin zane na gargajiya wanda a ciki ake ajiye duk wani abubuwa na tarihi, wanda idan ka je ƙasashe irin na Misira su ma suna da irin wannan gida. Su ma a Najeriya idan ka je suna da shi, musamman a jihar Kano akwai gidan ɗan Hausa. Guri na biyu Shine babbar fadar Sultan wanda ya mulki Damagaran kenan, ma'ana fadar sarkin Damagaran ta Sultan Palace. Ita ma wannan gida yana matuƙar jawo al'ummar Nijar mutane domin ana zuwa domin kallon wannan gida da yake da matuƙar tarihi, kuma shi ma ba a taɓa shi ba, ba a rushe shi ba, yana nan. Gidan an gina shi da ƙasa, kuma har yanzu sarkin Damagaran yana ciki, wanda ya mulki yankuna da dama na arewacin Najeriya da Nijar. Guri na farko a wannan guri wanda yake number one kenan shine masallacin Agadas. Masallacin Agadas dai duk duniya shi kaɗai ne mai kamarsa, banda wa'yansu gine-gine da suke kamanceceniya a ƙasar Mali. Wannan masallaci shi ma musamman ake zuwa domin a gan shi, a ƙasar Agadas yake. Wannan masallaci an gina shi shekaru ɗaruruwa, wanda har yanzu yana nan a yadda yake. Ba a canza masa fasali ba, ba a canza masa style ba, yana nan an ajiye shi a matsayin gidan tarihi, kuma har yanzu ana yin sallah a cikinsa. Yana nan, shine babbar hasumiya ta Agadas. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun.